Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Alhamis 9 ga watan Zulhijja shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 5 ga watan Yuni shekarar 2025 miladiya. A yau musulmi a Najeriya ke yin tsayuwar Arfa, wanda ginshiƙi ne a aikin hajji. Maniyyata sama da miliyan 2 ne ke gudanar da ibadar aikin hajjin a bana a ƙasar Saudiyya. Ranar Arfa na daga cikin ranaku da ake kyauta zaton amsa addu'ar ibadu, wato addu'o'i da kuma ibadu na bayi, kamar yadda addinin Musulunci ya tabbatar. Gwamnatin jihar Neja ta ce ambaliyar ruwan sama ta shafi mutane 1,354, kuma sama da mutane 200 aka ga gawarsu yayin da ake ci gaba da neman sauran wasu da ba a gani ba. Mai baiwa gwamnan shawara kan harkoki na musamman Murtala Bagana shine ya bayyana haka a yayin da mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ya kai ziyarar jaje a jihar. Ya ce ambaliyar ta raba mutane sama da 4,000 da mahallinsu tare da lalata gidaje, tituna da gadoji. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta bayar da gudunmawar naira tiriliyan 2 ga gwamnatin jihar Neja domin sake gina garin Mokwa da ambaliyar ruwan ta lalata. A wata sanarwa da mai magana da yawun mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima Stanley Nkwocha ya sanya wa hannu, ya ce shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin kai manyan motocin hatsi 20 domin rabawa waɗanda lamarin ya shafa. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta ayyana ranar Laraba 11 ga watan Yuni domin fara yaƙin neman zaɓe ga masu neman kujerar gwamna a jihar Anambra. A wata sanarwa da hukumar ta fitar, ta ce za a rufe yaƙin neman zaɓen a ranar 6 ga watan Nuwamba shekarar 2027 da muke ciki, wato 25 da muke ciki. Hukumar ce dai ta ce daga cikin masu neman kujerar gwamnan akwai mata guda biyu da maza 14. Jam'iyyar ADC a Najeriya ta ce sun fara tuntuɓar masu ruwa da tsaki na ƙasa-ƙasa kan batun haɗakar masu siyasa domin yin takara a cikinta. Shugaban jam'iyyar na Najeriya Chief Rafa Okenwosu shi ne tabbatar da haka jiya Laraba, wanda ya ce za a baiwa shugabannin jam'iyyar tun daga matakin mazaɓu har zuwa ƙololuwa da majalisar zartarwa domin duba makomar hakan gabanin babban zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Baki dai takaitattun labaran kenan, madadin kowa da kowa, sunana Bakar Murtala Ibrahim nake cewa Allah ya karɓi.